Mazaje kai da suke da aure sama da ɗaya, biyu da uku haka su huɗu, a yi musu wa'azi. Wa'azin da za a yi musu shine su yi adalci. Ku kuma matan kuma ku yi haƙuri da an yi musu sama da ɗaya. Tunda Ubangiji ne ya shar'anta ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Fa in khiftum alla ta'dilu fa wahidatun aw ma malakat aymanukum zalika adna an la ta'ulu. Ubangiji ya ce ku auri abin da ya dace a gare ku na adadi, sawa'un mata ya biyu biyu ko uku uku ko kuma hurhudu. Amma idan kun san ba za ku iya yin adalci ba, to ku taƙaita akan guda ɗaya. Haka Allah madaukakin sarki ya ce, duk wanda ya san ba zai iya yin adalci ba to ya haƙura da mace ɗaya. Duk wanda yake jin zai kwatanta adalci wajen rabon kwana, wajen sutura, wajen wurin zama, wajen ciyarwa da shayarwa, to wannan sai ya yi sama da ɗaya gwargwadon ikon. Wato yin aure guda ɗaya shi ne asali, yi na biyu da na uku idan mutum zai iya adalci, ba kuma adalci kaɗai ba, yana da halin da zai iya riƙe mata guda biyu ɗin idan zai yi biyu, ko yana da halin da zai riƙe guda uku in zai yi, ko yana da halin da zai riƙe guda huɗu in zai yi. Amma kuskure ne sai mutum baya da hali kawai yayi shahada ya ce zai yi. Ba a ganganci irin wannan. Ko da guda ɗayan ma manzon Allah ya yi musu ba minkum ba sai su zawo. Wanda yake da ikon yin aure ya fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farj. Wa man lam yastati fa alayhi bis sawm. Wanda baya iya yi ko ɗayar ce ta aka yi azumi. Sannan kuma Allah ya ce wal yasta alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Waɗanda ba su da ikon yin aure su yi haƙuri su lallashi kansu su kame har ya zuwa lokacin da Allah zai wadata su da cikin yalwar. Da haka kada mutum ya ce zai yi aure sama da ɗaya ba da ikon rikewa in ko yana cikin shi. Wannan shine wa'azin da zai yi tsoron Allah, don mutum zai ji tsoron Allah ya yi adalci, ya sani Allah zai tambaye shi, ya sani Allah ya ce duk wanda yake da aure sama da mace ɗaya idan bai adalci a tsakanin su ba zai zo ranar tashin kiyama sakin jikinsa ɗaya a ƙasa da rabin jikinsa ɗaya a ƙasa, a yi masa fallasa a farfajiyar kiyama. Allah ya tsare mu.